ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار وجميع من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai duba-dubai ko miliyoyi masu bibiyar wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da haɗuwa sabuwa a wannan lokaci, a wannan rana mai tarin albarka. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. To jama'a, ga abin neman al'umma, ga abin mararinsu, abin kwaɗayinsu, abin tunaninsu, abin kwanansu, abin tashinsu da shi. Haka Allah ya rayuwarsa. Sirri ne wanda duk ƙarfin wadatarka, duk ƙarfin arzikinka, to kana da buƙatuwa zuwa gare shi. Ballantana kuma a ce kai miskini ne, fakiri irina. Kaga shi kenan ni da kai mun samu abin ƙanƙamewa a kowane lokaci. Bismillahir Rahmanir Rahim. Turidu jaryanan nuqudi biyadayka da'iman. Kana son gudanar kuɗaiɗai a hannunka kowane lokaci? Kuɗi ba sa yankewa a hannu. Min ghairi an tashkuwa ila ahadin mushkilata nuqudin wa adam, ba tare da ko alama ka kai koken matsala ta rashin kuɗi ba, ko matsala ta babu, ko matsala ta ƙaƙanikayi ba, ba tare da ka tashi ka kai irin wannan tsegumin mara daɗin ji ba. Illa ila maulak, sai zuwa ga mamallakinka, ubangidanka Allah subhanahu wataala. In kau ka kai koke, to sai dai fa ga Allah subhanahu wataala. Matukar ka riƙe wannan sirri, kana so ka samu wannan sirri. Ta'kulu wa tashrab wa talbas, ka ci abin da ranka yake so, wa tashrab, ka sha abin da ranka ke so, wa talbas, ka sanya tufafin da ranka ke so, wa tankih, ka auri kalar matar da kake so, bi ayyi nau'in, kowace kala, kowane kala abinci, kowane kala abin sha, kowane kala abin sanyawa a jika, aratta, wanda kai nufi, kana son haka. Kuma bugu da ƙari, bi ayyi suhula, da sauƙi, iya sauƙi, ba tare da ka yarfe ba, min ghairi ta'abin wala ana, ba tare da gajiya ba ko wata wahala ba. Amma bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Fa haka sirran rabi'an. To, miƙo hannuwa, ga sirri wanda yake matsayin damuna, damuna uwar albarka. Wal kaifiya, yanda ake gudanar da wannan sirri shine an yakuna al-ismul wahid min asma'illahi tabaraka wa ta'ala al-husna. Wani suna ne guda ɗaya da zaka ɗauka daga cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala, sunayensa kyawawa. Wannan suna guda ɗaya tal shi zaka ɗauka. Wani suna ne? Wahwa al-latif, shine al-latif, al-latif, al-latif. Wa ayatul lutfi as-sittatu, sannan ayoyin nan na luɗufi wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi kalmar luɗufi a cikin su, ayoyi guda shida. Wayannan ayoyi su zamo a gare ka wirdan, wuridi, su ne abin karantawarka, abin laziminka, ba'da ada'i kulli fardin min as-salawat, a sanda ka kammala bayar da farali daga cikin salloli na farilla. Duk sanda ka gama sallar farilla, daure minti 3, 4, 5, 6, 7, ka zarge shi ka hada. Wannan suna na Allah tabaraka wa ta'ala al-latif, kafa nawa, sau nawa ake karanta shi? Fa adadu ismillahi ta'ala al-latif, adadin wannan suna na Allah tabaraka wa ta'ala al-latif, zaka karanta shi 129, 129, 129, al-latif, al-latif, ko kuma ka sa ya'un nida, ya latif, ya latif, fa kullun sawa, duka abu ɗaya ne, ko al-latif ko ya latif. Fa idza aradta al-fath al-ajil, idan kuma kana neman buɗi daga Allah subhanahu wataala, buɗi na gaggawa, emergency, Fa in aradta al-fath al-ajil, idan kuma kana neman buɗi magaggauci, emergency, da wurwuri, maza maza maza, almidrar, buɗi mai kwaranya kamar ruwa da bakin ƙwarya, fatluhu alfa marra, wannan suna na Allah Tabaraka wa ta'ala mai tarin albarka al-latif, ƙyale adadi 129, dawo biya shi kafa dubu dubu. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Thumma al-ayat as-sitta, sannan sai ka karanta waɗannan ayoyi wanda suka ƙunshi sunan Allah Tabaraka wa ta'ala al-latif guda shida ɗin nan, al-mazkura, wanda aka ambata a baya ɗazu kaɗan, zawati ramzi wilaya, wanda suka tattaro ramzin wilaya. Waɗannan ayoyi guda shida, a tare da su akwai ramzi na wilaya, wilaya, nasara, taimako, shugabanci, jagoranci, Faɗi a ji, sawa a yi, sawa a bari. Wilaya. In kana so ka haddace waɗannan ayoyi da sauri, kawai ka ce wilaya, wilaya, wilaya. Wawun ɗin nan yana nufin bismillahir rahmanir rahim, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Wila, lamun ɗin nan yana nufin la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. La gajan alif nan, alif ɗin nan guda uku ne ma zai zama. Alif na farko yana nufin bismillahir rahmanir rahim, alam tara anna Allaha anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarratan inna Allaha latifun khabir. Sai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, muna da cikin alif ɗin nan, ja ɗin nan na la, bismillahir rahmanir rahim, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Sadaqallahu al-azim. Sai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Sai ayar ƙarshe, wilaya, yawun ɗin nan, bismillahir rahmanir rahim, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ard ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Inna Allah latifun khabir. Ai kai kace kace malami. Ha? Ana Abdul Jabbar. To a zo a ɗauke shi sai na kammala. Ba su ba ta ɗauka. Ba su ba ta ɗauka. Aje. Ɗauka shi suwai ba. Yawwa. Suwai ba yake so. Da ku wuce. Ku shiga gida sai na gama ku dawo. Sai aya ta shida ta ƙarshe wadda ya'un ɗin nan take ramzi zuwa gare ta. Bismillahir rahmanir rahim. Ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Sadaqallahu alazim. Ya kamata wa'annan ayoyi guda shida a faɗi surorin da suke da lambar ayar kowace aya. Yadda kana buɗe surai sai ka nufaci lambar ayar kawai sai ka fiffidda, dan ba lalle ba ne ya zamana kai mahaddaci ne na wa'annan ayoyi, sai a sauƙaƙa maka. Allah ya sauƙaƙa mana baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Al-ayatul ula fi suratul Ahzab. Ayar farko tana cikin suratul Ahzab, aya ta 34. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Wal aya thaniya, aya ta biyu, fi suratul an'am, tana cikin suratul an'am, aya ta 103. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, la tudrikuhu al absar huwa yudrikul absar wa huwa al latiful khabir. Wal aya thalitha, aya ta uku, fi suratul hajj, tana cikin suratul hajj, aya ta nawa? Aya ta 63. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarratan, fatusbihu al-ardu mukhdarratan inna Allah latifun khabir. Sadaqa Allahu al-azim. Wal aya ar-rabi'a, aya ta huɗu, fi suratul mulk, suratu tabarak, aya ta nawa? Aya ta 14.
Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim, ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Sadaqallahu al-azim. Wal aya al-khamisa, sai aya ta biyar cikin suratu Yusuf alaihi salam, aya ta 100, faɗin Maula subhanahu wa ta'ala, Bismillahir rahmanir rahim, inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. Wal aya sadisa al akhira, sai aya ta shida ta ƙarshe, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Luqman alaihi salam, aya ta 16, Bismillahir rahmanir rahim, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah inna Allah latifun khabir. Ya akhi, ya ɗan uwa, wa ya ukhti, ya 'yar uwata, sadiqi wa sadiqati, abokina da abokiyata, jarrib tukhbir wa tufarraj. Ka jaraba, za ka ba da labari, za a yaye maka bakin cikin da ka rayu cikinsa shekara aru aru. Rayuwarka ta zo gangara, za ka karkare ta da farin ciki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa tad'u li khairan bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Tsakaninka da ni, tsakaninki da ni, sai fatan alkhairi insha Allah. A wannan shine ƙarshen wannan siri, yan uwa masu girma. Wa ila alhalqa al-ukhra, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah. Ga wanda bai subscribe na wannan tasha ba, lalle ya samu ya subscribe dan amfana, ya dinga cirantar wa'innan asarar kyawawa masu fa'ida, abubba iri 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 iri, bai kamata ana barin su ba. Ko baka da buƙata sai yanzu zaka buƙata a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah.